Halin da muke ciki a ƙasar nan, ko mutum ya so, ko mutum ya ƙi, ko mutum ya yadda, ko kan mutum ya yadda, ba wani bane sila face mutum uku. Na ɗaya, talakan Najeriya shine sila, shi ya janyo ma kanshi wannan. Domin lokacin da aka zo 2015, 2015, ba zaɓin Allah aka nema ba, zaɓin kan mutane suka nema. Sun riga sun gaya ma Allah ga wanda zaka zaɓan mana, kuma dole Allah shine mafi alheri, shine Buhari. Aka zo aka samu malamai suka dinga haɗa ƙarya da gaskiya, su ɗauko ƙarya su wanke ta, su wanke ta, su ce gaskiya ce, su ɗauko gaskiya su ɓata ta, su ɓata ta, su ce ƙarya ce. Na biyu kenan. Sannan na uku, sai aka samu shi shugaban dama ya zo ne da ƙumin wasu mutane. Duk wannan wahalar da muke sha, ba zan kara Tinubu ba ne, amma wallahi azim silanta Buhari ne. Ba dan wai wani abu ba, wannan ita ce ainihin gaskiya. Buhari ya rufe boda, Buhari ya karya darajar naira, Buhari ya fara janye tallafin mai, Buhari ya ƙara kuɗin mai, ko da ba shi ba. Duk wannan abin da ake sha shine sila. Kamin ya sauka fa sai da dala ta kai naira 1,500, ya hau tana naira 196. Wannan wani irin zalunci ne? Aka zo rashin aiki yayi yawa, kayan abinci yayi tashin gwauron, ba gwauron zabi ba, kayan abinci tashin gwauron mikiya yayi. Wanda yake iya cin abinci sau uku ya koma sau ɗaya ma da ƙyar yake iya samu yi. Kuma su mutane suka sama kansu wani abu da Allah bai so, wa ushribu fi qulubihimul ijla bima kafaru, ko yau bi kufrihim. Suka sama zuciyarsu ƙaunar wannan ɗan mariƙin, irin wancan ɗan mariƙin na Musa Samiri, haka aka ringa ƙaunar Buhari. In ma baka ƙaunar Buhari, ganin ka ake wani dai ɗan ƙaramin kafiri kafiri kawai. Idan kuma kana ƙaunar Buhari, ko da kai kafiri ne, ganin ka ake kai wani musulmi musulmi, kafin imani. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. A ka san fa mafi alheri. Ni mutane ban san iyakacin wanda muka haka ba. In na je gaida hajiyar mu Allah ya Moscow haka, Allah ya zaɓa mana mafi alheri. A kai ba ka san wanda yake fa mafi alheri, sai dai kawai saboda mai gidanka, baban gida, saboda kaza, saboda kawai Buhari shine mafi alheri. To sai Allah ya bashi. Da aka bashi, musibu suka ringa zuwa saboda bai cancanta ba. Kuma Allah ya faɗa ma yanda fa Allah ya gaya ma waɗancan, mu ma sai Allah ya ba mu dama aka zo zango na biyu wanda za a iya canza shi, amma sai aka ce a dai dole sai shi. Wai fa a game, ko Al'amin ka tambaya, in ana yin game, in aka wuce mataki na ɗaya, to mataki na biyu ya fi na farko wahala, shi ake kira next level. To sai aka ɗauka aka ce to yanzu Buhari ma next level, a je mataki mafi wahalan, an yadda aka ɗauki wannan. Su wancan na farko Allah ya ce innakum zalamtum anfusakum bi ittihazikum al-ijla, kun zalunci kanku fa doka ɗauki ɗan maraƙin nan. Kuma 'yan Najeriya ku kun zalunci kanku fa doka ɗauki ɗan maraƙin nan. A'a, ai ba komai, ai gyara ake yi. To har yanzu dai ba a gama gyara ba. Mai gaskiya, gidan shi na Kaduna an ba Julius Berger su gyara gidan Buhari biliyoyin kuɗi. Akwai malaman da suka fito suna rantsuwa, wallahi tallahi, yadda Buhari ya shiga shugaban ƙasa haka ya sauka gidan shi ba komai a lalace. A gidan shi na Kaduna, kwangilar da aka bayar na gyaran gidan, fenti kawai na wurin miliyan 800 aka yi. Fenti fa, ba ka so an ce fenti na miliyan 800, labule fa na nawa za a sa? Su POP na nawa za a yi? Sauran furniture na nawa za a sa? Wai shine mai gaskiya, shine annabin 'yan Najeriya. Kuma yanzu ba ina fata ba ne, a yanzu halin da ake ciki, wannan haɗaka da za a yi ko kuma wadda aka yi za ta iya nasara in an bi ƙa'ida biyu. Ƙa'idar farko, ba magana addini. Ƙa'ida ta biyu, ba magana ɓangaranci. In an bi wannan, to za a iya samun nasara, za a iya samun canji. Domin kullum abin da muke faɗa, wai da an tashi magana addini, wai shi musulmi dole sai musulmi ne zai shugabance shi. Amma a mulki na siyasa, amma aji ya yadda malami Kirista in ya iya karantarwa ya karantar da shi. A asibiti ya yadda likita Kirista in ya iya aiki ya mai aiki.
Tuƙin jirgin sama ko mota, in Kirista ne ya iya tuƙi, ya tuƙa shi. Amma a shugabancin ƙasa ne wai dole sai Musulmi ya yi ga Musulmi, ko kuma sai Kirista ya ga Kirista. Wannan shirme ne. Najeriya, dukkanmu 'yan Najeriya ne. A cikin Kiristocin nan akwai waɗanda suke da tausayi da imanin da za su yi adalci. Kuma ni ina da yaƙinin, astagfirullah, ban ga wani cikin Kiristocin da suka fito takara yanzu da zai rashin imani da rashin tausayi da rashin kula da rashin kimanta mutane irin Buhari ba. Mu ne da muke Zariya za mu ba da wannan shaida, tunda a gaban mu aka kashe dubban mutane. Kuma duk ɗan Najeriya ya san yadda abinci yake kamun ya hau da bayan ya sauka. To in ku haka ne, sai a duba a gaba ya kamata. Ba ruwanka, in Peter Obi ne ya kamata, Peter Obi ya zama shugaban ƙasa, ya mana abin da ya kamata, ya je cocin shi, ba ruwanmu da shi. Mu ma yi mai addu'a Allah ya ƙara mai lafiya in yi mana abin da ya kamata. Ba magana wani addini, ana neman wa zai yi delivery.